Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 10 na marubuciya Rabi'at Abdullahi Ummi. Duk inda kuke tunanin Rafiq a fagen kyau ya wuce nan, ga kuma farin jini a gun mata. Wasu sukan so su yi burin ya kasance da su, wasu kuma kawai su yi hoto da shi, wasu kuma fatan su ya zamo abokin rayuwarsu, yayin da wasu ke burin kasancewa da shi ko da na lokaci ɗaya ne. Wannan ya sa ko da yaushe wayarsa ba ta taɓa rabuwa da messages ɗin mata kala-kala. Kama da kan saƙo na karta kwana, saƙon WhatsApp, Twitter, Instagram, Telegram, Facebook da duk wasu social media platform ɗinsa da yake amfani da su. Scammers da yawa, wato 'yan damfara, sun sha damfarar mata ba adadi da account da sunan shi na ƙarya. Ba iya mata ba, har maza masu son burin yin alaƙa da shi, sai fa da ya taka birki ta hanyar yin warning tare da sanarwar hukunci mai tsauri ga duk wanda aka samu da amfani da sunansa, ko da kuwa da wace niyya ce. Wannan ya sa abin ya yi sauƙi, sai dai tun daga lokacin waɗanda ba su san ainihin handle ɗinsa ba suka sani. Hakan ya ƙara yawan saƙonni da yake tururuwa a wayarsa. Banda babu sakin fuska, don kuwa a kodayaushe fuskarsa a haɗe take, da hatta cikin Sanda family ne an samu masu tararsa gaba da gaba su faɗi mishi suna son shi. Sai dai wannan rashin ɗaukar wargin ya sa ba a taɓa kwatanta hakan ba. Da kansa yake tuƙa motar zuwa hedikwata ɗinsu, aiki ya zo yi ba zama ba, don haka ba zai ɓata lokaci wajen yin abin da ya kawo shi ba, ko ya samu ya bar cikin estate ɗin da yake jin kamar a cikin wuta yake idan yana ciki. Baya tuƙi a hankali, kowa ya san shi da tuƙi zai faɗi irin gudun da yake yi kamar yadda aka san yawancin sojoji, shi yasa sai dai ka ji fit ya wuce ka. A haka ya dangana da hedikwata da tun kan ya ƙarasa sojojin kan hanya ke sara mishi suna ƙamewa, shi kuwa baya ko kallon su saboda rashin son buɗe baki ya yi magana a lokacin. A haka ya dinga ratsa gate ɗin ma'aikatar har ya kai ƙarshe, kana ya fakin motarsa inda aka ware musamman domin shi. Da sauri sojan ya cafe makullin motar da ya jefa masa bayan fitowa daga cikin sojojin da suka ƙaraso da gudu tare da ƙamewa suka sara mishi. Hannu kawai ya ɗaga musu, ragowar ya ci gaba da taku cikin ƙarfi. Hanzari, sassarfa tare da tsantsan tsantsanin zuma kamar yadda yake kasancewa a duk sanda ya shigo gabatar da aiki. Duk inda ya wuce haka sojoji ke ƙamewa tare da sara mishi suna furta sa tare da dukar da kai ƙasa cikin girmamawa. Sallamawa da kuma biyayya kai har da haka ya ƙarasa katafaren ofis ɗin shi. Ofis ne da ya fi ɗaki, ko in ce ya fi gidan wata amaryar kyau, kamar yadda yake so a duk inda ya kasance. Nan ma komai na ofis ɗin fari ne, hatta kuwa da furnitures ɗin da ke ciki, wato table da seat da kujeru. A gyare yake sosai da shi kamar wanda aka shirya yau, ko'ina na ƙamshin sassanyar air freshener da ke tashi. Tsayawa ya daga bakin ƙofa yana ƙare ko'ina kallo, sai da ya tabbatar babu ɗigon datti da idonsa suka ci nasarar gani kafin ya ɗaga ƙafa ya shiga. Kan katafariyar kujerarsa ya zauna, bai kuma yi ƙasa a gwiwa ba ya shiga danna landline da ke kan tebul ɗin. Wasu lambobi ya shigar tare da kai kan wayar kunnensa. Ringing biyu ta aka ɗaga, bai jira aka ce komai ba ya ce, "Ka haɗa komai." Ya ce ya sa. Mai da kan wayar ya ajiye tare da komawa jikin kujera ya kama ta daidai lokacin da knocking ɗin ya ratsa kunnuwan shi. Wani ƙaramin remote da ke kan tarin farin tiles ɗin da ke kan tebul ya ɗauka tare da dannawa, take ƙofar ta buɗe. Lukman ne ya shigo hannunsa ɗauke da manyan files guda biyu, sai kwamfuta da kuma wayoyin mai gidan nasa ya aje masa a gaban shi. Kana ya sara mishi da hannu ya nuna masa ya tafi ya ja files ɗin gabansa ya buɗe.
Tsayin lokaci yana buɗe fayil ɗin gaba ɗaya wanda yake ja kafin ya ja tsaki ya ture shi gefe ya ja mai green cover fayil na gaban shi. Cikin nutsuwa yake bin komai da ke cikinsa yana karantawa tare da nazari a kai har ya kai page ɗin ƙarshe don rubutun ciki ba shi da wani yawa. Rufewa ya ture shi shi ma kana ya ja kwamfutar ya buɗe ya shiga daddannawa cike da ƙwarewa. Agogon hannunsa ya kalla sai ya danna ma system ɗin sleep ya kashe ta ya tashi. Bai ɗauki komai bai fita daga ofis ɗin ya nufi wani ƙaton gini da ke tsakiyar barrack ɗin. Meeting ya haɗa da shi da amintattun jagororin tawagar shi da yake aiki da su ba tare da sun ɓata mai lokaci ba. Kuma meeting ɗin ya haɗa da su Lieutenant Janar da kuma Field Marshal da duk suke gaba da shi, sannan ka'ida ne sai ya fara tattaunawa da su kan case ɗin da aka bashi kafin ya fara wani bincike a kai har a kai ga batun meeting da jami'an ƙasa da shi. Yana gama addressing issue ɗin da zai yi ya fita ba tare da sauraron kowa ba, bai koma ofis ba sai Lukman da ya yi assigning ya ɗauko masa green file, daga nan kuma suka wuce gida. Su kam sanye suke cikin pink abayas masu kyau da suka fidda kyan fuskokinsu, hannayensu janye da madaidaitan akwatuna suka fito daga arrival ɗin airport ɗin. Gaba ɗaya fuskokinsu babu ɗigon farin ciki sai 'yar damuwa da ta bayyana. Tafiya suke cikin nutsuwa suna 'yar magana a tsakaninsu har suka fito harabar airport ɗin da tare da tare taxi da zai kai su inda za su. Tsaye suka yi ba tare da sun kai inda masu taxi ɗin ke tsayawa ba saboda kiran wayar Samira da aka yi. Hayaniyar wajen ta sa ba ta ji sosai, don haka sai ta ɗan matsa gefen da yake da sauƙin jama'a. Ita kuma Janna ta tsaye a wajen ba tare da ta bi ta ba don ba ta damar ta amsa wayar ta nutse. Bige ta ne da aka yi ya sa ta ce wayyo saboda zafin da goshinta ya sa ya bugu da wani abu kamar dutse ko gini yake mata. Cikin ɗan hasala ta ɗago don yi wa koma waye ya buge ta masifa. Sai lokaci ɗaya komai ya ɗauke daga ƙwaƙwalwarta, idanunta suka fiffito waje kuma jikinta ya kwashi rawa kamar yadda leɓɓanta suka ɗauka. Daga tsaye da yake tsaye da faraƙal ɗin t-shirt da farin wando masu shegen tsada ya gyara zaman gilas ɗin shi wanda ya kasance baƙi na kamfanin Prada da ke fuskar shi. Cikin muryar shi da ta fito mai kyau ya ce mata sorry, yana faɗa ya zagaye ta ya wuce yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. Daga ganin yadda yake tafiya cikin sassarfa yana duba lokaci, tafiya ne zai yi ko kuwa zai taro wani mutum mai mahimmanci ne a wajensa. A tsaye da take bata iya ta motsa ko da leɓɓanta ba don amsa haƙurin da ya bata. Haka kuma bata fito daga mamakin da take ciki ba har Mira ta gama wayar ta dawo ta same ta cikin wannan yanayi. Magana take ta mata sai dai ba amsa, gashi kuma ta yi tsaye still a waje ɗaya. Hakan ya firgita Mira, ta sa hannu a kafaɗunta ta jijjiga ta tare da kiran sunanta. Janna take kiranta tana Janna Firdaus. A ƙarshe ta furta sunan da ya shuɗe tun a can baya cikin wata duniyarsu. Sunan da Janna ta haramta wa kowa ambatarsa a cikinsu. Sai dai yanzu tashin hankali haɗi da fargaba bai bar ta ta san ma ta furta ba. Wani wawuyar ajiyar zuciya Janna ta sauke tare da rintsa idanuwa da ƙwaƙwalwarta ta sake tabbatar mata da shi ɗin dai ta gani, shi ɗin da ta daɗe tana nema, wanda har ta fidda ran samun shi. Gaba ɗaya ta kasa furta abin da take son faɗa, rawar da jiki da leɓɓanta ke yi tare da ɗaurewar da kan da bai gama sakinta ba ya sa ta kasa faɗar abin da zuciyarta take son sanar da Mira. Ki kwantar da hankalinki Janna, ki nutsu please, ki yi shiru, ki bari sai kin sanar Ki bari ba sai kin sanar min yanzu ba. Zan jira ki har ki gama da farfadowa sai ki gaya min. Girgiza mata kai Janna ta yi tare da kai hannu da take bari da ta binciki robar ruwa da ke hannun Mira ta kafa kai, sai da ta shanye shi tas kana ta yadda robar tana sauke numfashi akai-akai. Jan hannunta Mira ta yi zuwa gefe suka jingina jikin wani gini. Sai da ta dawo daidai sosai sannan ta ɗago ta kalli Mira da idanunta da suka cika da hawaye da ita kanta bata san na meye ba. Farin ciki ne ko kuwa baƙin ciki, oho. Na gan shi Mira, na gan shi yau, har ma ya yi mini magana. Mira ta ce, waye, wa kika gani, kuma me ya ce miki? Na gan shi, na gan shi yau bayan tsayin lokaci, da har na fidda rai, sai dai shi bai gane ni ba. Bai ma tsaya ya kalle ni sosai ba Mira, amma ya yi min magana ya ce na yi haƙuri. Ta ƙara shi tana sakin siririyar dariyar farin ciki, hawaye na sauka daga idanunta zuwa kan kuncinta. Ki fitar da ni daga duhu Janna, ki faɗa min waye please, kin sa ni cikin tunani. Ta ce, Mr. Ban sani ba ne. Zaro idanu Mira ta yi ita ma ƙanana za ta fusgo su kamar za ta fusgo su daga idanunki. Ta ce, kina nufin kin gan shi? Kina nufin dai Mr. Unknown kika gani? A ina? Yana ina? Me yasa baki tsayar da shi ba? Ta ce, gaba ɗaya kaina ya ɗaure ne, shi yasa ya muka yi karo da shi. Na ɗago zan masa masifa sai na ga shi ne. Daga nan na rasa hankalina. Ban san sanda ya tafi ba sai da kika jijjiga ni. Wayyo Allah, ban ji daɗi ba, yanzu ya zami? Ta ce, neman shi zami. A dama da ban taɓa tunanin ganin shi a ƙasar nan ba, mun neme shi ƙasa-ƙasa, ba zan iya ƙirga adadin ƙasar da muka je don shi ba. Na sare ne ganin kusan shekara 7 ana abu ɗaya, amma ko me kamar sa ban samu nasarar gani ba. Amma yanzu da na gan shi a nan ina jin zan iya zagaye duniya kan neman shi. Mira, za mu binciko shi dole, za mu binciko shi ko a ina ya je a faɗin duniyar nan. Tabbas za mu nemo shi kamar yadda kika faɗa, sai dai ta ina za mu fara bayan ba mu san komai a kan shi ba? Mira ta ce, ta nan ƙasar za mu fara, tun da na gan shi a ƙasar nan na tabbatar yana da alaƙa da ita ko dai ta jini, aiki ko kuma na kasuwanci. Da haka za mu fara binciken shi a cikin ƙasar nan, sai dai ba yanzu ba. Za mu je inda muka yi niyya ne yanzu. Za mu ɓata lokacin da muka ba za mu ɓata lokacin da muka tsara ba. Daga zarar kuma muka fita daga can to aiki na gaba gare shi ne, aikin nemo shi ne. Gyaɗa kai Mira ta yi cikin yadda da tsarin Janna, a cikin zuciyarta kuwa tana ta waswasi. Anya kuwa shi Janna ta gani? Mutumin da suka nema suka rasa rana ɗaya, haka kuma suka shafe tsayin shekaru suna neman shi, wanda ta sa mai Mr. Ba kowa. Amma ko me kama da shi ba su samu ba, sai dai fa ta yarda da 'yar uwarta, ta san ta kamar yunwa cikinta, tunda ta ce za ta yi ta yarda sai ta yi. Ruwa da iska ba abin da zai hana ta sai dai rashin lafiya ko mutuwa. Da haka ta sani za su samo shi insha Allah. Da haka suka nemi tasi ya kai su hotel ɗin da suka kama, wanda za su yi kwana ɗaya a ciki, gobe kuma su wuce ƙasar Rasha. Haka kuwa aka yi, washe gari jirgin ƙarfe 9:30 na safiya ya ɗaga da passengers zuwa ƙasar Rasha, wanda ciki har da Janna da Mira da ke zaune cikin ɓarin ajin farko na manyan mutane, wato first class. Ƙarfe 1:30 suka sauka babban filin tashi da saukar jirgi na ƙasar Rasha, inda daga nan kuwa suka ɗauki taxi zuwa unguwarsu. A bakin katon building ɗin da suka ba da adres taxi ɗin ya tsaya suka fita bayan Mira ta biya shi kuɗinsa. A hankali Janna ta ɗaga kanta ta tsarawa babban ginin da ke gabanta ido, zuciyarta cike da wani irin yanayi da fuskarta ta bayyana rashin jin daɗin shi. Idanunta suka canja kala daga farare masu maiƙo zuwa jajaye wanda ruwan hawaye ya kwanta.
A cikin zuciyarta da ɗaci da ciwo take ji wani kwantaccen yanayi da ta yi ƙoƙarin binnewa na tsayin shekaru, wani irin ciwo mai raɗaɗi da ta yi ƙoƙarin warkarwa daga zuciyarta wanda yanzu ya bankaɗo kansa da kanshi. Tsayuwarta a wajen ya dawo da ciwon sabo, komai da komai ya dawo mata tar kamar yanzu ya fara. Mutane da yawa ba sa sanin irin zafin raɗaɗin da ciwon da ke ƙasar ranta wanda ta danne take yi, ba sa sani. Dariyarta kawai al'umma suka sani ba kukanta ba. Wanda a yanzu take jin kamar ta buɗe baki ta ta kurma ihu har sai kowa ya san tana cikin wani yanayi na rashin daɗi a zuciyarta. Sai dai waye zai saurare ta, waye zai dube ta? Idan an saurare ta, me za a yi mata akan wannan ciwon da bata hango warkewar shi a yanzu ba kuma nan gaba ma bata hango ba? Gama yin wannan tunanin ya sa yanzu ma kamar kullum ta sake danne komai a ranta, ta haɗiye hawayenta, ta shanye rauninta, ta kuma ƙarfafa wa kanta gwiwa, ta ƙaƙalo farin cikin da babu shi ko kaɗan a fuskarta, ta yafa wa kanta tare da jan madaidaicin akwatinta ta nufi ginin. Mira da ke tsaye tana kallon ta cikin tausayi wa kansu gaba ɗaya ta rufa mata baya. Elevator suka hau, Mira ta yi pressing floor number ɗinsu don tun da suka shiga Janna ta rufe idanunta ba ta buɗe ba har sai da mashin ɗin ya tsaya. A gaban apartment ɗin nasu suka tsaya tare da yin knocking a lokaci guda suna danna ƙararrawar. Floor na 12 ne apartment na uku suka je. Babban mutumin da at least zai yi shekaru 57 zuwa 50 ne ke ta "Kui sauri, kui sauri" cikin tashin hayyaci, yayin da wata mata da ba za ka kira da yarinya ba kuma ba za a kira ta da babba ba. A taƙaice dai za ta kai kamar shekaru 30 ko fi. Gaba ɗaya abin da yake sake fitar da shi hayyacinsa, wanda hakan ya sa surutansa suka ƙaru da ƙarfin muryar da ya fi na da. Ƙazamin aikinsu suka ci gaba da yi wanda muryoyinsu yake ratsawa ta cikin bango da ƙofar ɗakin zuwa waje, ana jiyo su duk da ba sosai ba. Sosai suka shagaltu da juna suna abin da suke so, kowannensu ya samu abin da yake so kafin kuma su saki juna. Ba su gama koma hayyacinsu ba suka jiyo ana buga ƙofar falon, kana kuma doorbell ɗin ya yi ƙara. Duk da cewa hakan ya nuna musu suna da baƙi ne, amma ba hakan ya hana mutumin sake jawo matar jikinsa ba, ita ma ba ta ƙi ba ta lafiya a jikinsa suka ci gaba da ƙarar suka ci gaba da ƙwanƙwasa su kuma suna abin da suke so. "Bari na duba waye a ƙofa, mai da kayanka," matar ta faɗa. "Tunda kina tunanin ita ce ba zai wuce Riya ba," ta ce. Shi ko ya ce, "Tunda kina tunanin ita ce ai ba sai na sa komai ba, kawai bari in je kwaɗo, kawai ki ce ta shigo kwaɗo ko biyun a kaina." Ya ƙarasa yana lashe leɓɓansa kamar tsohon maye. Dariya matar ta irin ta rikakkun barikin nan tare da kashewa mutumin ido. "No, ka dai sa kayanka tunda idan ba ita ba ce kaga ai shi kenan." Gyaɗa kai ya yi tare da jawo kayansa da yake yashe a ƙasa ya saka, ita kuma ta zari tawul ɗin da yake yashe a gefe ta ɗaura a ƙirji kana ta nufi ƙofar. Gaba ɗaya ran Janna da ke a ɓace ya sake ɓaci don a rayuwarta ta tsani jira, musamman irin wannan na bakin ƙofa. Sai dai a ko'ina akwai wasu rai da dole sai ka yi haƙuri da su, sai ka daure ka jure duk munin halinsu ko don wahalar da suka yi da kai a rayuwa, ko da kuwa addini bai faɗi a yi musu biyayya ba, ballantana bayan Allah da manzansa ma ba wanda aka ce a yi wa kowa biyayya sai kuma iyaye domin haƙƙinsu babba ne. Wannan ya sa ta haɗiye ɓacin ranta tare da jingina jikin gini ta haɗe ƙafafuwanta jikin juna, hannayenta kuma a ƙirji ta bar Mira na ci gaba da knocking. Ƙarar zare lock ɗin da aka yi ta ciki ya sa ta ware idanu wanda ba su sauka kan kowa ba sai kan wannan ran ƙwaya ɗaya Da ta rage mata cikin waccan kalmar mai daraja da ta ambato a sama, wato mahaifiya a gare ta, wadda ta wani ɓangare takan kira ta da uwa, ta wani ɓangaren kuma take kokwanton cancanta kiranta da sunan uwa ɗin. Farar da ke kan fuskar matar ce ta karu, haka kuma mamaki sosai ya bayyana kan farar fuskarta. Cikin ɗan mamaki mai kama da rashin yadda ta kira sunan ɗiyar tata, wato Firdaus. Ta ce, "Na'am Nana," ita ma ta amsa mata cikin sanyin murya. Da sauri kuma ta nufi mahaifiyar tata tana ɗora farin ciki da fara'ar dole a kan fuskarta, ta je ta rungume ta, ta rintse ido Nana ta yi tare da sa hannu ta zagaye bayan Janna tana sake kiran sunanta, ita kuma ta amsa da uhum kawai. Minti ɗaya Janna ta raba jikinsu tare da jan akwatinta da nufin shiga cikin apartment ɗin yayin da Mira ke gaisawa da Nana. Da sauri kamar wacce ta tuna da wani abu Nana ta taho da niyyar tare ƙofar kar Janna ta shiga, sai dai tuni ta saka kai. Cak ta tsaya tana karewa falon kallo har a ƙarshe ta dire a kan dattijon ɗazu. Take kanta ya sara, haka kuma numfashinta ya ɗan ɗauke na wucin gadi kafin ya dawo jikinta ya shiga rawar ɓacin rai, haka kuma idanunta suka sake rinewa. Da sauri Nana ta taho ta riƙo hannun Janna da ta yi baya za ta faɗi, sai dai ba ta yi wata wata ba ta finciki jikinta tana bin jikin Nana da wani irin kallo, zuciyarta na tiriri musamman da idanunta ya hango mata wani abu a jikin Nana da ya tabbatar mata abin da take zargi a kansu su biyun. Da sauri mutumin ya taso ba ko kunya gandar-gandar da shi sai gajeren wando da bai suturta komai na jikinsa ba, ya taho yana washe baki, "A ki ce manyan baƙi gare mu dota ko ne?" Zazzafan marin da ya sauka a kuncinsa yana shi ƙarasa kalmar da ya faru. Tsananin ƙarfin marin sai da ya daki. Sai da ɗakin ya amsa, haka kuma Nana da Mira suka dafa kuncinsu tare da rintsa idanu, kowa na tunanin shi aka mara. Shiru ne da ya ziyarci ɗakin ya sa Nana da Mira suka buɗe idanunsa a hankali don jin wa aka yi wa wannan mugun marin, tunda ba su ji zafin shi a kuncinsu ba, shaidar ba su aka yi wa ba. A kan wannan mutumin duka suka sauke idanunsu wanda ya dafe da kuncinsa yana kallon Janna da idanunsa da suka yi ja na azaba a take. Da mugun sauri Nana ta mai da dubanta kan Janna da jikinta har lokacin bai bar rawa ba, yanzu kuwa har wani huci take yi, ƙirjinta na sama-sama da ƙasa kamar wadda damisar da ke jin yunwa. "Ba dai kina nufin shi?" Kallon Nana ta yi da jajayen idanunta tare da tabbatar mata da abin da take tunani. Ta ce, "Eh, shi na mara." Kafin ta rufe bakinta Nana ta sauke mata zazzafan marin da ya ninka nata da ta yi wa mutumin, wanda sai da ya sa Mira ta ja baya tana dafa kuncinta tare da jin raɗaɗin marin a ranta kamar ita aka yi wa. "Wace ce ke? Wace ce ke da za ki ɗaga ƙazamin hannunki ki mara Alhaji Sada? Wane irin tururin iskanci ke kanki da za ki mare shi? Wace irin 'yar iska matsiyaciya ce ke?" Ta ƙarashe cikin ihun ƙarajin da ke fallasa ɓacin ranta, sai kuma a lokacin mutumin da aka kira da Alhaji Sada ya sauke hannunsa daga kuncinsa wanda shatin yatsun hannun Janna suka kwanta a gurin. Kamo hannun Nana ya tare da jawo ta jikin shi yana shafa bayanta ya ce, "Ya isa Suzy, ya isa mai shuga, ki ƙyale ta, yarinta ke damunta, banda haka aiki yanzu da kike da hankali ba za ki taɓa aikata hakan ba, ita ma ki ba ta lokaci, in ta yi hankali ba za ta yi ba, ke kuma Janna abin da kika yi." Cikin ihun ita ma wannan karan ta katse shi, "Kar ka kuma kiran tsarkakakken sunana, sunana ba abin ambaton fasikai ba ne, 'yan iska kuma tantiran shaiɗanu da shaiɗan yake shakkar su, tsohon banza algungumi da bai san." Yanzu ma wani marin Nana ta kuma sauke mata da ya sa haƙorinta ya datse harshenta da ƙarfin da ya sa take ya fashe, jini ya fara fita.
Hawaye na zuba daga idanunta haka kuma bakinta cike da jinin da harshenta da ke fitarwa. Ta dubi Nana da wata iriyar murya ta ce, "Na tsane ki Nana, na tsane ki. A yau na yi da na sanin kasancewa 'ya a wajenki. Wallahi na tsane ki da duk wani numfashi na." Katse ta ta ce, "Shegiya butuliyar iska, matsiyaciya da ba za ta taɓa albarka ba. Ai dole yanzu ki ce kin tsane ni tunda na riga da na gama wahala a kanki har kin girma kuma kin buɗe butulallun kunnuwanki ki saurare ni. Na san ba a kan komai kike wannan haukan ba sai dan kin san na kwanta da Alhaji Sada. To bari ki ji, bayan shi na kwanta da adadin mazan da ni kaina ban sani ba a nan gidan. Na ba adadin mazan da ba zan iya ƙirgawa ba zuwa ƙasashe da dama, kuma ban fasa ba kuma ba zan fasa ba don wata shegiya kamar ki. Kuma dai da wannan sana'ar tawa ta karuwanci da kuɗin ba da jikina da kika tsana ɗin na raine ki tun daga haihuwarki har zuwa girmanki. Kin ci kin sha da sutura da kuma makaranta duk da shi ne miki. In kin so ki kashe kanki ƙarewar fushi da tsanata. Ko banza na san na fi lusari mugu kuma azzalumin ubanki da ya gudu ya bar ni da ke bayan ya yi cikinki. Shegiya wadda ta gado baƙin hali gaba ɗaya, kuma wallahi ban yafe miki ba. Ɓata min da kika yi Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya tattaro masifar duniya da lahira ya ɗaura miki. Allah ya saka min wahalar da na yi ban yafe miki ba. Nana ta ƙarashe cikin gunjin kuka da sautinsa da na tsauraran kalamanta suka tafiyar da shi da ji da ganin Janna, wanda daga nan bata kuma sanin me ke faruwa a kanta ba. Wannan ita ce kaɗan daga cikin ƙuncin da rayuwar Janna.